Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Alkhairi Hausa TV, wacce a koda yaushe muke kawo muku abubuwan ci gaba na technology, platform online da kuma abubuwan da ya shafi harkar cryptocurrency. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata mun yi bidiyo ne ta yadda mutum zai je cikin Binance ya sayo coin ko kuma ya sayo USDT. Yanzun nan kuma na zo da wannan bidiyo ne ta yadda mutum zai je ya sayar da coin ɗin da ya sayo. Mutum zai je cikin Binance ya sayar da coin ɗin da ya sayo ko kuma coin ɗin da aka bashi a airdrop, mutum ya je ya sayar da shi. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta haka ne za a sanar da kai duk wani sabon bidiyo namu idan muka ɗaura. Sannan idan wannan bidiyo ya birge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode, mu je zuwa cikin bidiyon namu. Idan dai mutum ya lura, wannan ita ce fuska cikin Binance ce, ka shigo fuskan Binance kenan. Idan ka shigo Binance, inda za ka fara la'akari da shi shine ka fara la'akari da wannan guri da aka ce P2P trading. A matsayinka na ɗan Najeriya, duk wanda zai yi P2P dole sai ya amfani da wannan, saboda mu Najeriya P2P ne da mu. Ga wannan kuma an ce deposit NGN. Nan lokacin da ba a rufe harkar cryptocurrency ba ne Najeriya, kana iya zuwa ka sa katin ka ka sayo coin a cikin Binance. Yanzu kuma wannan ya riga ya kau. Wannan ya kau, sai dai wannan. Idan ka zo wannan wuri, ka taɓa wannan ya shiga da kai ciki. Kaga idan ya buɗe maka fuska kamar haka, kaga kamar yadda na muku bayani jiya, wannan gurin da kuke gani gaba ɗaya masu sayarwa ne. To nan mu ba saye muka zo yi ba, sai suwa muka zo yi. Sai ka taɓa nan sell. Idan ka taɓa wannan sell ya buɗe maka kamar haka. Gashi nan sell ɗin nan idan muka lura ya buɗe mana kamar haka. Mu wannan mutum nan da muke gani na farko yana sai da coin ɗin shi, yana sai da duk dala guda a matsayin ₦620 da cent 50. Haka yake sayar da ita. Ya yi trading hamsin da, ya yi trading, na ce hamsin, ya yi trading takwas a cikin Binance. Sannan trading ɗin shi gaba ɗaya 100% ne. Duk da yake shi baƙo ne, bai daɗe cikin Binance yana trading ba, trading takwas amma kowane ya yi legend ne cikin sauƙi, kuma nan da nan ya riga ya haɗa trading ɗin shi. Sannan idan muka zo ga na biyun nan, gashi nan, shi kuma yana sai da coin ɗin shi, yana sai da dala duk ɗaya a matsayin 200, 620 da kuma cent 30. Sannan ya yi trading 183. Sannan yana da percent 87% na wannan trading da yake yi. Baya da haka nan kuma yana sayar da bakin kimanin ta 1,200 zuwa 3,900, su ne abin da yake sayarwa. Wannan kuma yana sayar da 620 cif babu wani ƙari sama. Nan kuma ya yi trading 159, percentage ɗi ne 79. Sannan yana sayar da bakin ta 1,160 zuwa 1,100 da naira da 161, su ne trading ɗin shi. Sannan idan kuka dibi wannan shi kuma gashi nan, bari in muku maki, shi kuma yana saisuwa 620 babu ƙari. Yana sai da bakin kimanin ta 1,000 da naira 50 zuwa 5,000 da naira 100. Ya yi trading 70 shi ma a Binance. To yanzu mu ɗauki a misali a ce tashi za mu sayar, shi za mu sayarwa ta 5,000. Kaga kawai nan za ka danna, kawai za ka danna clicking ɗin sell ɗin nan. To bari mu danna ya wuce da mu mu gani yadda abin da zai nuna. Kaga wannan already ya riga ma ya wuce. To misali mu ɗauki misali za mu sayi wannan ta 4,900 ɗin nan. Kaga shi ma ya wuce. To mu ɗauki misalin za mu sayi ta 5,000 ɗin nan. Gashi yanzun nan za mu sayi ta 5,000 ɗin nan. Yanzu aƙalla a ce mu coin ɗin da muke da shi a cikin Binance a ce ya kai dalar da za ta kai mana 5,000. Kawai za mu zo mu danna all ɗin nan ne. Kaga mu ni ga ne an nuna cikin Binance ɗina bana da komai. Gashi nan an ce minimum is, wurin nan idan kuka lura an ce minimum is 1.61.
Idan da muna da USDT da ya kai na 5,000 ciki, kawai za a nuna mana amount ɗinmu nan. Wannan gurin kuma sai ka danna shi. Idan ka danna shi, nan ne zai nuna inda kake so ya sa maka payment ɗinka. Da ya sa maka payment, da ka danna wannan wurin ya hayo kamar haka, gashi nan na danna, kawai za ka yi clicking ɗin sell ɗin nan. Kana danna sell ɗin nan, within minute, minti 2 zuwa 3 in mai sauri ne, zai tura maka cash ɗinka a cikin application ɗinka. Kai kuma za ka yi confirming, sai ka sa code ka tura mishi. To haka nan ne za ka yi ka sayar da coin ɗinka a Binance. Hanya mai sauƙi kenan, kuma yana da matuƙar sauƙi sosai. Sannan idan har jiya akwai abin da ban na manta ba muku a wancan bidiyo, shine dama na ce sai wannan bidiyo zan ƙarasa muku a kai. Idan ka sayo coin a Binance, kana son ka ga ina ne yake, inda coin ɗin da ka sayo zai je, nan ne zai je. Gashi nan saman nan, funding wallet. Duk coin ɗin da ka sayo nan ne zai zo. Idan ya zo funding wallet, to a nan funding wallet ba za ka iya transfer ɗi ne zuwa wata wallet ko kuma irin Trust Wallet ko kuma exchanges ba. A'a, sai in ka yi transferring ɗin shi. Sai ka danna nan wannan transferring, gashi nan. Idan ka danna wannan transferring, zai buɗe maka fuska kamar haka. Ka gashi nan ya nuna mana transferring from funding wallet to spot wallet. Haka zai nuna maka. Nan kuma ya nuna mana wani irin kalar coin ne za mu so mu yi transfer. Kaga sun nuna amount ɗin da ba mu da amount ɗin Bitcoin a cikin wannan wallet. Kaga daga nan ne za mu taɓa mu canza mu sa kalar coin ɗin da muka so. Misali ace muna da USDT, kawai za mu zo mu yi clicking kan sama wannan USDT ne. Idan muka yi clicking sama nan, zai buɗe mana kamar haka. Kaga USDT ya zo. Sannan nan ana tambayar mu USDT ɗaya nawa muke son mu hissuwa daga cikin funding wallet mu mai suwa a cikin spot wallet. Idan muna da shi gaba ɗaya muke son mu cire, kawai nan za mu danna wannan maximum. Da mun danna maximum, direct zai hito mana. Kaga gashi nan ni ya nuna bana da USDT ko guda a cikin spot wallet ɗina, cikin funding wallet ɗina. Idan akwai, kana danna maximum ɗin nan, nan zai buɗe ta wannan transfer na ƙasa, gashi wannan transfer gashi nan zai buɗe maka. Kawai za ka danna transfer ne. Kana danna transfer direct zai dawo maka nan cikin spot wallet. To wannan spot wallet shine yake baka dama ka tura zuwa exchanger ko kuma ka yi swapping ɗin shi. Yanzu misali ace ina da coin a cikin wannan spot wallet ɗin, direct nan zan zo in danna withdrawal. Ba transfer za ka danna ba, withdrawal za ka danna. Kana danna withdrawal, zai biyo maka wuri kamar haka. Kaga gashi ya nuna mana wuri kamar haka. Me muke son mu yi transfer? Matic muke son mu yi transfer, USDT ko kuma TRX, Tron kenan. Kamin gina misali yanzu mu ce za mu tura TRX ne, gashi TRX ƙasa. To nan kuma aka nuna ga me muke son mu tura, ga email zuwa wani Binance. In dai za mu tura wani Binance, ba sai mun sa wallet address ba. Zuwa wani Binance email ne za mu yi? A'a, misali mu ce wallet address za a turo mana mu yi, sai ka danna wannan wuri. Kana danna wannan wuri, zai nuna maka fuska kamar haka. Nan za ka yi pasting wallet address ɗinka, nan za ka sa network, nan za ka sa amount. Idan gaba ɗaya kake son ka tura shi, maximum ɗaya za ka taɓa. Direct zai buɗe maka, yana buɗe maka nan sai ka taɓa transferring withdrawal. Kana danna withdrawal, saboda tsaro su Binance suna da tsaro sosai. Za su turo ma code ga email ɗinka da kuma number wayanka ka sanya, sannan ne wannan coin za ya fita zuwa inda kake son ka tura shi. Sannan yadda kuma za ka dawo idan har ka sayo coin, wai ka sayo USDT a P2P trading, yadda za ka yi ka canza shi zuwa kowane kalar coin kake buƙata. Bari in je muku zuwa ciki. Yanzu misali ga mu wannan fuska. Idan ka lura da nan sama ga wani abu nan an rubuta convert, to nan za ka taɓa. Kana taɓa wannan convert, zai nuna maka wuri kamar haka. Saboda inda nake akwai ɗan ƙarancin network, network yana halbawa sannu sannu. Yanzu misali gashi nan ya buɗe mana. Yanzu a ce ina son in tura Tron ne. Gashi nan an ce me nake son in tura? Tron. Me nake son in ba da Tron a bani? Misali sai in ce zan ba da Tron a bani USDT. Yana ɗan daɗewa bai buɗe ba, ku ɗan yi haƙuri. Yanzu misali zan tura Tron a bani USDT, sai in ce misali zan tura Tron 1000 a bani USDT. Bari mu ga Guda nawa za a bamu? Za ka zo ƙasa sai ka yi clicking wannan gurin. Ka ga shi, idan ka tura Tron 1000 za a baka dala 65. Shine Tron 1000, dala 65 za a baka. Kawai za ka zo idan kana son ka yi converting, ka danna ƙasa ƙasan nan, zai yi refreshing. Idan ya refresh sai ya baka ka yi confirming. Ka ga shi, na yi refresh. Abin da suke faɗa a nan shine abin da gare ni bai kai Tron 1000 ba. Gashi nan ƙasa rubutun gaja idan ka lura. To shine haka ake yin converting ɗin shi zuwa kowane irin abin nan. Yanzu misali ne a ce USDT na saya a Binance. USDT na saya a Binance, ina son a bani misali USDT na saya a Binance, kawai zan zo saman nan in searching USDT, gashi nan. Shi nake so a bani, shi nake so, shi na sayo daga Binance, shi na sayo daga Binance, ina son a bani TRX. Kaga zan yi searching TRX, kaga gashi nan. Misali yanzu a ce ina da, yana ɗan rolling bai buɗe ba. Misali a ce yanzu ina da USDT 1000, na ce Tron nake so, to bari in yi clicking, yanzu za ku ga ko nawa zai bani. Zan samu Tron 15,264. Su waɗannan su ne abin da za ni samu da kuma dala 1000 ɗin nan. Kun ga yadda za ka yi swapping, ba wannan kaɗai ba, kowane coin idan ka zo haka za ka iya swapping ne, kuma baya da wani caji sosai. Mun gode, mun gode, mun gode da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode. Idan wannan bidiyo ya birge ka, ka taimaka ka danna mana alamar like. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar like. Sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta haka ne za a sanar da kai duk wani sabon bidiyo da ya shigo. Sannan da Allah muna son idan wannan bidiyo ya birge ka, kana iya muna comment da kuma gyara saboda mu san ina ne gyaran mu yake. Mun gode, mun gode, mun gode.